Gabata kun ji mu da yadda muka ji wannan bawan Allah yana ba mu labarin cewar wancan maƙoci wanda suka zo gudun hijira garinsu, wanda in za ku iya tunawa ya ce ana tsaka da suna taimaka mashi da abinci, sai kuma lokacin tashinsu ya zo suka koma can garinsu. Ya ce daga bisani ya kira shi ya ce ya zo can domin ya samu wata sana'a. Wataƙila ya duba yanayin halin da yake ciki kenan a lokacin da suka zo garin nasu. Ya ce to bayan ya je, in ba ku manta ba, sun karɓe shi hannu bibbiyu, kuma wato wancan ciwon ciki wanda ya ce yana fama da shi, wanda na san in za ku iya tunawa kun ji lokacin da aka ce ga can yana ciwon ciki. Ya ce mahaifinsa ma da ya zo cikin ɗakin ya gan shi, sai ya ɗauki yalo guda biyu ya ba shi, wanda kuma yana zuwa wannan gari washe gari sai wannan ciwon ciki ya tashi. Ya gaya mana yadda suka nuna damuwansu ƙwarai-ƙwarai da gaske, wanda tun a lokacin ma suka nuna cewar ya kamata a yi mashi aiki. Wannan bawan Allah ya kada baki ya ce shi fa ba za a yi mashi aiki ba. Ya ce to daga bisani sun biye masa ɗin har ma sun karɓo maganin gargajiya sun fara bashi. Ya ce kuma a lokacin da ciwon ya yi sauƙi. So amma fa daga bisani wani lokaci da ciwon ya matsa masa, dole da kanshi ya kai kansa asibitin, inda wato ya ce a can aka yi masa aikin. Ya gaya mana yadda da aka yi masa aikin aka ba shi cikakkiyar kulawa a wannan gida, gidan ko da za a iya cewa babu dangin iya babu na baba. Kuma wannan matar gida ya ce yadda take masa ko da ma a gidansu ɗin ne abin da za a yi masa sai dai haka, balantana ma a gidansu ma baya samun irin wannan kulawa. Ya ce kuma ya fara aiki a wannan guri, a kullum ma 400 ake bashi. Sai dai sai an yi na sati ɗaya sai a haɗa kuɗin a bashi. Akwai biki da ya zo na ɗan uwansa, wannan yaya nasa ya tashi ya zo, sai ya taho wajen wannan biki kuma muka tsaya a nan a shirin da ya gabata. Yanzu kuma za mu ɗora a kashi na bakwai. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. So barkanka da zuwa cikin wannan shiri na Duniya Labari a kashi na bakwai.
To barka dai Uncle Mu'azu.
To ka ce bayan daga bisani kuma sai ka ga wancan biki ya zo na wanka, ka taso ka zo. Amma dai ai bayan ka dawo ɗin ƙila ana yin biki ka koma.
Eh, na koma bayan ana biki.
To amma kafin mu ji ko yadda kai ka koma, bayan ka dawo ɗin ya aka ƙare kuma da su ɗin gidanku, tunda an yi maka wani abu wanda a can baka taɓa tunani ba, ko da gidanku ɗin an kasa maka.
Eh, gaskiya da na dawo ɗin ma kuma ila ba abin da ya canja.
Wannan matsala da take faruwa tsakaninku da mahaifi yana nan?
Eh, matsalar da na bari dai ita na zo na samu na tadda.
Eh.
To da aka yi haka sai na ga zaman ba zai yiwu ba gaskiya, sai na shiri zan koma. Dan da na tashi komawa ba ma kuɗin da zan koma. Na nema, na nema ban samu ba. To akwai bargon nan da kakan nan na ya bani. To shi na siyar.
Bargon?
Eh, shi wannan bargon na siyar sai na yi kuɗin mota. Kuɗin motan ma bai isa ba.
To.
To lokacin da muke ɗinkin hula akwai wanda lokacin ana yin zubi kafin a yi ciko, to he bani zubi na mai 700 bai ban kuɗin ba. To lokacin da ya ganni sai ya ce ka dawo, na ce ina dawo, ranar da zan tafi kenan. Ya ce min ka dawo, na ce ina dawo, to akwai wani aiki na zan baka. Sai ya bani wannan aikin ya ce zubi zan mai da ciko. Amma ya fara bani kuɗin zubi, in na gama sai ya ban kuɗin ciko.
To.
To da ya bani sai na ajiye mai wannan hular tashi.
Aikin da ya baka?
Eh, sai na ajiye mai, sai na dama akwai wannan abokin na sai na bashi na ce ya ajiye mai. Da na ce ya ajiye mai, ni kuma na ɗau wannan 700 ina bin shi 700 a baya. Sai na haɗa da kuɗin bargon nan na yi kuɗin mota na koma.
Da 700 da ya baka na lokacin da kuma na baya da kake bi, nawa ne baka a lokacin?
A lokacin a 700 yake, 700 nake yake ya bani a matsayin kuɗin aiki. To Dama ina bin shi 700 sai na riƙe a matsayin kuɗin aiki na ajiye mai.
aikin da za ka yi mashi a lokacin. Sai ka ajiye mashi aikin shi na lokacin.
Ban yi ba. To a lokacin har na sai musu tsaraba ma na tafi da ita a ciki.
A cikin kuɗin?
Eh.
Eh.
Na je ni.
Ka koma?
Eh, na koma.
To amma bayan ka dawo ka ba su labarin irin kulawan da ka samu daga a can?
Eh, gaskiya. Gaskiya na ba su labari don har yanzu shi musamman yayan nan namu ma musamman ba wanda ya samu labari kamar shi. Yana son mu, yana wani jinjina abin da suka yi.
Abin da suka yi maka.
Eh, dan kwanaki akwai wata 'yar gidan ta ce bayan bana garin sai ta mun waya ta ce wa za ta haɗa ni da shi a garinmu zai mata wani abu, sai na ce ga lamba.
Wanda za ka haɗa ta da shi a garinku dai.
Eh, a garin
Take tambayan ka waye za ka haɗa ta da shi ko?
Eh, a garinmu can ba.
Eh.
Sai ta ce, na ce a garinmu sai dai in baki lambar yayana.
To.
To da sai na bata lambar yayan nawa, sai ta kira shi ta ce Eh, ta ce abu kaza za ka min kaza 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 ya mata.
Lokacin kai baka nan.
Sai take cewa ta ji daɗi kaza kaza, ya ce haba ai mu abin da kuka yi wa wani kaza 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 yanna ya faɗi yanda kuka yi, to mu tsakaninku, ita ma ta ji daɗin maganar.
Yanzu zumunci ya ƙullu.
Eh, ita ma ta ji daɗin maganar.
Eh.
To da aka yi haka sai na koma, muka koma.
To.
Da na koma gari ana haka, to da na je ni aka ci gaba da aiki. In na dawo daga aiki, kafin na dawo to akwai yara haka 'yan matasa, 'yan mata guda biyu a gidan. Guda uku.
To.
Sai ƙaramin su namiji. To sai jikoki da suke zuwa gidan. To in suka ta lokacin duk jiniya suke yi.
To.
Kuma suna zuwa makaranta allo. To kafin na zo ni ina dawowa wanka nake fara yi, kafin na zo an ɗebo ruwa an ajiye min.
To.
Ina zuwa zan yi wanka. In zo ni wacce take za a mata ƙari na karatun allo da allonta, wacce na boko ne za a yi ni nake musu.
Kai kake musu?
Zan koya musu karatu, zan yi waye, sai an gama komai sai a kunna kallo sai a yi. Daga nan har dare sai a tashi gari ya waye, kullum haka muke yi. Ranar Juma'a da bana nan, jikokin da ba ma aiki. Jikokin gidan suna zuwa, lesson ma muke yi.
To.
Lesson nake musu duk zan tara su.
Lesson na boko.
Eh.
To.
Da yake wannan karatu da na yi, ai da yake yanayin karatun yanzu ya zama wannan yanzu za ka samu.
Dan wannan karatu da ka yi. A lokacin karatun na daɗin da lokacin da ka yi.
Eh, gaskiya tun da lokacin karatun da na yi akwai mata aure da gidan ma tana poli a gidan a garin. To hand out ɗinta za ta kawo ni zan koya mata wani abu.
Kai da kai jiniya kawai.
Eh, zan karanta mata English ɗin, ban ma san ma'anar shi a Hausance.
Eh, amma dai za ka iya karanta masa.
Zan iya karanta mata, zan biya ni nake in ta zo gidan a bayan makaranta yake za ta zo in koya mata ta tafi. Ta tafi. To su ma
Kuma ita a lokacin ta gama secondary, poly ma take.
Poly take.
Amma ka ma fita background ɗin watakila wasu abubuwan.
Eh, gaskiya. Ai shine wannan malamin English namu na baya ya ce wannan da ya samu kula ko gidan da za a yi karatu, ya ce gaskiya da ya fi haka. Da yi Allah ne kaɗai ya san me zai yi.
Haka.
To da aka yi haka karatun muke ci, dan su ma karatun su gaskiya 100% komai. Dan da na je ma akwai take primary 5 bata iya Hausa ba.
Bata iya Hausa ba.
Eh.
Sai dai Turanci.
Eh, ba ku Hausa ba komai, bata iya karatun Eh.
Oh, karanta Hausa ba. Ok, kuma tana primary 5.
Eh, bata iya karanta Hausa ba. To ni ne koya musu tun daga Hausa. Su ukun kowacce da ta fara yin Hausa, to ɗaya a cikin su ta fi su kai Turanci, wani what wani waye komai. Muke wannan yau kullum.
To.
In na dawo da daddare daga gun aiki na zan zo, kafin na zo an ajiye min abinci. In na yi wanka.
Shi wannan lesson da kake musu dama sa ka aka yi ko kai ka sa kanka?
A'a, ni na sa kaina gaskiya.
Amma kuma da ka fara musu sai ya zama su 'yan gida masu gidan suna jin daɗi.
Suna jin daɗin shi gaskiya. Musamman su yaran da waye sai suka zama ma daban. Karatun suka yi wannan sosai.
Haka.
To ana haka muka ci gaba dai da rayuwa a haka. To ana haka sai wata matsala ta faru. Dama a lokacin gaskiya kamar tunanin da na ma a baya, in na shiga cikin farin ciki ko na samu wani abu daga baya sai wani abu ya shigo marar daɗi.
Haka.
To dama sai ya zama ina wani tunani wanda ina tunanin dama ta ina matsala za ta faru. Na san dai Eh, na san dai matsala dole za ta faru.
Ka rinka tunanin wannan? To me yasa ka san matsala za ta faru?
Kawai ba sani ne a lokacin a yau tunani ne ya shiga raina nan ina ganin kamar da abin da ya faru da duk halin na shiga.
Rayuwarka.
Eh.
Kana kallon rayuwarka cewa duk inda halin da kake ciki to akwai matsala da take biyo baya.
Akwai matsala take biyo baya.
Sai ka kallafa ma kanka cewar akwai fa matsala da duk daɗin da kake ji akwai kuma matsala da za ta biyo baya.
Za ta biyo baya.
To amma kafin mu je ga wannan matsala, wannan gida ai ka zama ɗan gida a lokacin.
Sosai.
Kuma baka da matsala da su kamar yadda ka faɗa.
Bani da Bani da ko wace irin matsala da su.
To akwai wani abu ne wanda misali wanda a gidanku kana yi amma kuma da ka je wannan gida kila daga baya baka musu?
A babu gaskiya.
Misali za a tashi ka bi su ka gaishe su?
Eh, ai ɗabi'a ta ce wannan, duk inda na je kowa ya san ni da wannan.
Eh.
Na riga na saba yanzu haka na riga na saba kullum ne ko yanzu har wa yau Gidan da nake in na tashi sai na je da safe na gaishe su kowa. Akwai ɗabi'u idan da na je musamman su ma akwai ɗabi'un da ba sa yi mai kyau ne, na je sun ɗauka dalili na sun ɗau wannan ɗabi'u.
Naka ya fi nasu kyau.
Eh.
To.
Sun ɗauka sun Eh, sun ɗauka suna yi.
Sanadiyar ka.
To.
To, ka ce daga baya kuma sai matsala ta faru. Wace iriyar matsala?
Eh, shi matsalar da ta faru, to ita ma akwai babbar yasa da take gidan, tana gidan aure. To akwai wani ɗan yayan mijinta. Shi ma kamar ni haka yake.
To.
Sai ta ce za ta kashi wannan gidan injin biredi, gidan biredin da yayanta yake Eh.
Inda kake aiki.
To sai ta kawo shi.
To.
Ta kawo shi yana za mu yi aiki tare da shi, in muka yi aiki tare da shi muka tashi za a sallame mu, he zama kamar abokina, komai muna yi tare da shi. Zai biyo mun mu tafi mu je mu dawo mu komai muke yi tare da shi. To gaskiya ya tashi da wata aƙida ta addini ta daban tashi.
Ta daban.
Eh, shi yana ƙungiya daban. Shi ma wanda muke zaune a tare da shi.
Shugaban wajen, mai wajen.
Shi ma yana wata ƙungiya daban.
Kai ma kuma ƙila ƙungiyarka daban.
Ni ba na wata ƙungiya.
To.
Ta yanda na bambanta da su kenan.
Eh.
Don ko da aka zo shari'a ma da aka ce min kaza kaza kaza, na ce wallahi ba da ni a cikin wannan lamarin. Saboda menene? Ni da na tashi mahaifina da kakana ne suka koya min addini. Kuma sun koya min addini, sun koya min sallah, sanin waye Allah, martaba annabi, abin da aka koya min kenan. Na ce ni ba a koya min wata ƙungiya ba, ba wannan ba, ba wani ƙungiya.
To.
To shi kuma matsalar da yake sai yana zagin wata ƙungiya daban tashi.
Shi yaron, eh.
Shi wannan Eh. To a haka ba na goya mai baya gaskiya, ina ce mai abin da yake bai kamata ba.
Kai so kake a zauna lafiya kawai, kowa a bar kowa ya addininsa.
Yawwa, ni ma abin da nake faɗa miki nan. To shi kuma yana wannan abin. To bayan haka daga baya da ni da shi na same na ce mai abin da kake yi fa bai kamata ba. Wani kaza kaza kaza. A'a ai kwara ana faɗa musu daidai ba akan daidai suke ba waye. Kuma abin da na nuna mai idan ilimin ne ma shi wancan ya fi shi.
Shi mai waje.
Eh, shi
Sai ya zama kamar yana ja da shi.
Eh.
Tunda ba aƙidar tasa ba ɗaya ba.
Ba ɗaya ba ce. To ta nan dai abin matsala ta fara faruwa.
To.
To da aka yi haka tunda ni duk ba wanda in ba ina kyamata shi ai ba zan yi mu'amala da shi ba, amma babu. Za mu je mun muka je mu tallan biredi muka dawo zai ce ba zai sallah a masallaci kaza ba ana kaza, mun wuce ana kaza ya ce ai ba zai tsaya ban ce mu je inda za masallacin da aka yi sallah mu yi sallar.
Eh, sai ka bi masa.
Ba wani masallaci da ba zan yi sallah a ciki ba, mu je na yi sallah. Sai mu je na yi sallah a masallaci.
To.
Duk masallacin da yake so yin bi shi mu yi sallah ya mu tafi. To sai ya fito da wannan zage-zagen wataran yana yi. Ina mai magana haka ƙasa ƙasa, to maganar da yake ji to ni dama gaskiya mutum ne mai zargi.
Kai.
Shi.
Shi wancan mai waje.
Mai wajen. Yana da zargi, amma yana da zargi don ko da na je ni sai da aka faɗa kuma yana gani zargi.
An gaya maka.
Eh, amma na riƙe abubuwa da damammaki a gun. Don sai da ya kai duk kayan da za a siyo na biredin ni zan je in siyo.
Kai za ka je ka siyo.
Duk kayan ni zan je in siyo, kuma duk zargin yi sai da ya yarda da ni. Duk zargin yi sai da ya cire. Dan da na je ɗin ya yi zargin.
To.
Ya biyo duk hanyar da zai Eh, ya biyo duk hanyar da zai zargi, ya toshe, ya haƙura.
Da zai yi zargi.
Ya ƙyale.
To.
Dan in biredi zan ɗauka zai tsaya a irga a idon shi ai waye. In ka irga bai yadda ba kaza kaza, amma ya sha irga da kanshi biredi.
Bayan ka irga ya sake irgawa ya ga kuma abin bai saba ba.
Eh, idan muka ko kuma idan na tashi zan ce mai kaza na ɗauka, ko kuma ba zan ce mai ga biredi na ɗauka ya irga. In ya irga ya ce min kaza ne.
To.
Kuma na san ya fi haka, irgen shi bai yi daidai ba. Sai in yi shiru, in na tafi na je talla na dawo na siyar, sai in ce mai to kayan da ka irga fa ba kaza ba ne, kaza ne. Ga kuɗin kaza.
Shi kamar irgawan da ya yi ba sai ya irga ƙasa da yadda kai ka sani.
Yadda eh. Ko kuma in ya tashi tafiya shagon biredin ma ana yi a zuba a shago.
To.
To zai tafi zai bar min.
To.
To in ya tafi bar min zai irga ya ce kaza ne. To in ya tafi sai na ga ko ya fi haka. Kuma in ya dawo zai tadda gashi na ce ya fi haka, kuma na da mai ga kuɗin shi ga waye. To da ya ga wannan.
Kamar shi To ko yana da ƙarancin mas ne.
Eh, gaskiya ne ba to ba ma ba da To da aka sai ya haƙura gaskiya ya zama 100% ya yarda da wannan ɗina.
Eh, to ai shi ne. To. Tunda har kana iya ma shi idan ya irga ba daidai ba ka ce mashi to ka irga ba daidai ba, don haka ka ƙara kaza a cikin ko ka rage kaza a cikin irgan da kai.
Eh, wanda ran da ya yarda da kokonto na, akwai wata abu da ake suwa hoda ce ake zubawa a biredin. To da ya na aike ya aike na siyo, ana sai da ita 700.
To.
So sai suka mai da ita 600. To da zan tafi dama Sai ya ce min akwai ba canji a guna ɗari canji 700 Eh, 700 ce a gun shi, akwai 100 a guna.
A gurinsa kenan.
Hau mashin zuwa da dawowa 50 50 ake zuwa. Sai na ce eh, sai na tafi. Da na je na siyo, da na je ne na tadda sun mai koma 600.
Kaga an samu sauƙi kenan.
An samu sauƙi.
Kaga wannan 700 ɗin da ya baka har zai ishe ka kuɗin abin hawa.
Eh, to ni kuma matsala ta dama ina da mantuwa.
To.
Ina da mantuwa. Duk wanda ya san ni muna tare da shi ina da yawan mantuwa. To sai na manta da na zo ban fa mai bayanin abin na ya koma kaza ba. Kuma shi ma bai mun magana kaza ba, to shi ya bari.
Tunda ai shi bai sani ba wataƙila.
Bai sani ba. Ya bari in ya tashi sati zai mun lissafi, zai ban, zai ce nawa na ara. Zan ce mai kaza kaza.
Tunda ka ya dama ya ce ka yi amfani da 100 kai kuɗin abin hawa.
Yauwa, eh. Zai ce min nawa na ara, zan ce kaza, muna siyan ruwa ma a zuba ruwa na kaza na zuba, zan lissafa mai zai ban. To sai ban yi magana ba. Washe gari bana nan, bayan ko kwana 2 ne sai ya aiki wani ya siyo 600.
To.
Sai ya ce shi kenan, sai to ba zai mun magana ba dai gaskiya a lokacin. To sai daga baya yake cewa sai ya ce in je in siyo.
To.
Ya ban 700.
To.
In je in siyo.
Dan zai ƙara gwada ka.
Eh, da ya ban 1,000 ma ya ba da a lokacin.
To.
Sai na je na kawo mai canjin 700 a kuɗin mashin.
Canjin 700.
Eh.
400 kenan.
Eh, sai na ce sai na ce a canjin 300 na kawo mai.
A'a. To, shine.
Na kashe 700.
To.
Sai ya ce a, sai na ce mai ta sauko, ya ce ai na sani. Na aiki wane ma an ya siyo kaza kaza. Rannan kuma da na aike ka kaza kaza, sai na ce ka ba da kuɗin mashin, ya ce bai ba da ba. Ai zan ba wannan, na ce to da ka zo an yi lissafi. Mun yi lissafi da ni da kai, na ce ma ɗarin nan ta mashin na ba da. To sai ka kama ni da wannan, amma ka ga ban ba da ba, abin da na bari a kuɗin mashin kaza, ya ce to. Tun daga ranar shi kenan wani zargi tsakaninmu da shi ya kau.
Ya zama baya zargin.
Baya zargina. To sai ya ji yana wannan magana yana zazzagin su. Ni kuma kai ya ji murya ta sai nake magana ƙasa ƙasa, nake ce mai don Allah ya bari kaza kaza.
Shi wancan mai aƙida.
Eh.
Wanda ya zo wajen aiki amma kuma wataƙila ba zai mai da hankali wajen aikinsa ba, ya sa aƙida na addini na rigima daban.
Eh, abin da ya eh. Eh. To kawai da ya ji haka ya fito muni da shi gaba ɗaya. Baya son rashin mutunci kaza kaza, ya zo ya ta faɗa ya ta faɗa ya ta faɗa. To da yayi wannan abu ya wuce. Shi kenan sai dai ban na je na ce wallahi ba haka ba ne kaza kaza, sai na bashi haƙuri. To sai abu ya wuce. Na bashi haƙuri, ni duk abin da zan yi zan ba mutum haƙuri. Ni ƙarami na ƙasa na ma ina bashi haƙuri, ina iya bashi haƙuri.
To shi wancan ya ba da haƙurin?
Bai ba da haƙuri ba.
To.
Bai bashi haƙuri ba. Ni dai na bashi haƙuri, na ce kuma ba ni na yi ba kaza kaza. Ni ma magana nake mai akan hakan. Sai ya ce sai bai wannan ba. To yayi daga baya sai muka dawo gida. Da muka dawo gida sai abu ya fara caccanzawa gaskiya a gida.
A gida?
Eh.
Ta ina abin ya fara caccanjawa?
Eh, ta inda ya fara caccanjawa yanda yanayin yanda mahaifiyarsa take min. Sai na ga ya caccanza gaskiya.
Kamar ƙila da ya dawo ya bata labari ne ko me?
Ya bata labari. To
Eh, kai kana da shaidar cewa ya bata labari?
Eh, ya bata.
Ya gaya maka ne?
Eh, da ai daga baya zan kai ka duk inda muka je.
To.
To da ana haka sai dama sai ta ce akwai kuɗi a wajena har babbar sallah ta zo.
Ita mahaifiyarsa?
Eh, gaskiya tana aron kuɗi, za ta ce ba ta aron 500, ba ta waye, ina ba ta amma ba ta ban. Amma ni in ta ce ban aron kaza ba aro nake ba ta ba a raina.
A ranka?
Eh. Amma tana cewa ban.
Wancan abin dai da suka yi maka kana tunawa?
Ina tuna shi. Ba ban aron kaza to ba aro nake ba ta ba.
A zuciyarka, amma dai za ka bata ba za ka ce wai kyauta na baki ba.
Eh, kawai zan bata amma a raina ba aro na bata ba, tunda misali na ɗaya na biyu da za ta ba da za ta ba da, ina ba ta ba da, sai ya zama kawai kar na ɗora mata nauyi, sai na bar shi a kyauta nake bata in ta ban. To sai ta ce min da kuɗi a wajena, sai na ce eh ba kuɗi gaskiya, amma akwai kuɗin da zan karɓo ɗinki na. Yaushe zan karɓo ɗinki? Na ce rana kaza. Sai ta ce to shikenan ba ni rana kaza sai ka zo ka karɓa.
To.
To ranar da na tashi karɓar ɗinki na ce kuɗin nan da zan karɓo ɗinki, ta ce ba ta da kuɗi.
Ta ce maka?
Eh, sai na ce to shikenan ba damuwa. Ana haka sai na je na karɓo ɗinki.
A hakan?
Eh, daga baya mun yi aiki.
To a ina ka samu kuɗin da ka to.
Mun yi aiki. Bayan ma na yi aiki ma na yi tallan biredi. Sai na haɗa na karɓo ɗinkin. To dai abubuwa sai suka fara caccanza suka Eh.
Tsakaninka da ita?
Suka fara baya.
To.
Suka fara baya sun caccanjawa, muna haka dai muna zaune.
To amma kai a lokacin ka bi ƙwaƙƙwafin cewar me yasa abubuwan suka fara caccanjawa?
Eh, ai ni ina da wani abu.
To.
Wata ɗabi'a, yanzu muna tare da kai. Idan na ma abu misali in ban sani ba ko wannan ba, duk abin da za ka yi ban baya damuna.
In dai ka san da laifinka?
Eh, ba laifina ba ma'ana.
Eh.
Wai ba za ka ce min wane na ka min kaza ba. In ka ce wane na ma kaza, to idan da hujjayi zan ce ma ga dalili, idan babu zan ba da haƙuri. To amma ka yi fushi ban sani ba ko na ma na ba wannan, to Eh, bai damun ba ni in na yi ina da wannan.
To ai ta fushi da kai. Sai ka ci gaba mutum ya harkar ka kai naka.
Sai in ci gaba, ina Kawai gaba ce in kai za ta tada hankali, amma in dai har za ka magana, akwai maganar da ga mutum yana ma ran ya ɓaci haka a waye.
To.
To in za ka yi wannan yami shekara, in dai har na yi magana za ka mun magana. To hakan baya damuna.
To.
To sai ana haka. Za mu tashi he wannan abubuwan da suka canza, yaran su ma ɗaya bayan ɗaya sai suka daina zuwa.
Wannan lesson ɗin.
Eh, sai suka daina zuwa. An na zo ma duk suna ɗaki.
To.
Kawai dai a ce min ga abinci na a kicin.
To.
In je in ɗauka.
Ta canja maka.
Eh.
To shi mai gidan fa?
Shi dai a lokacin sai da ya rage shi kaɗai ne shi ma kafin shi ma
Shi kaɗai yake kula ka dai ku tsaya ku hira.
shi ma zuwa ƙarshe da ya canja.
To.
To ana haka muna ana haka dai ana wannan ƙarshe sai ya ƙara wannan mun ƙara shigowa. Ya ƙara yin wannan maganar a Wannan yaron ya ƙara yin magana a wannan ɗin.
Shi wannan yaron. Akan wannan abu.
Akan wannan abun ban mai magana ba.
Kuma ka ce matsalar baƙi da su ɗaya da shi oganku na waje ba mai waje.
Eh.
Kuma yana against ɗinsa ne so da dama maganganunsa.
Maganganunsa.
Eh.
To sai ban mai magana ba. Da ban mai magana ba.
A wajen aikin ko a gida?
A wajen aikin shi wanda ya yi maganar ban kula shi ba gaskiya.
Eh.
Saboda in na yi magana ma ko haƙuri na ba da ko waye zai zama kamar laifi na shiru. To still da muka koma gida haka da asuba ban samu sallah asuba ba.
Eh.
Sai na zo ƙofar ɗakin mu sai na shimfiɗa duma sai na yi sallah. Duku duku haka yana dawowa daga masallaci tadda ni.
Shi wa? Shi wannan yaron?
Ba yaron ba, shi mai ba wannan ma ɗan gidan, eh.
Wan Ɗan gidan oganku na wajen biredi, gidan biredi.
Eh, na wajen, eh. Sai ya kama faɗa. Baya son rayin mutunci kaza, ya dinga faɗa, ya dinga faɗa a kaina. Ni dai ina ba shi haƙuri.
Faɗan me yasa yake faɗa?
Wancan abun mun haɗa kai da yaron kaza kaza menene. Ita ma ta zo ya za a yi? Sai
Suna ganin kamar ƙila tun da shi wancan yaron bai son ya je ya yi sallah ko ina.
Eh.
Kamar ka fara yadda da shi ne yanzu ga shi.
Ba na fara yadda da shi ba, wai cin mutuncin da yake wa wai in can kamar shi yake wa ma.
Eh.
Shi yake wa, shi yake Eh, shi yake wa.
'Yan aƙidarsa.
Mun sa shi a gaba. Na zo yana mai rashin mutunci yana waye, na ce wallahi ba na goya mai baya, ni ba ni kaza. Ita ma ta fito daga nan ma na san duk sun sani, ta yi ta faɗa ta yi waye. To daga nan sai aka dawo sabo.
Rigimar.
Sai matsalar ta dawo sabuwa.
To.
Sai ya zama duka kamar ba ruwansu da ni gaskiya.
Amma shi wannan yaro tunda ai shi ma gidan ya zo ya sauka.
Ba a gidan ya sauka ba, gidan 'yar gidan ce.
Eh.
A gidanta yake sauka, ita gidan unguwarta daban.
To.
Shi ba a gidan ya sauka.
Yana zuwa nan gidanku amma?
Ba gaskiya baya zuwa. Daga gidan zai wuce gidan biredin. Daga gidan biredin zai koma gida.
Daga can kuma ya koma. To.
To sai matsala ta fara faruwa daga nan su ba sa wani abubuwan ma wankin ma da take ban sai ta daina.
Ta daina baka.
Eh, wasu abubuwan da ta sai mata ta in sai zama abu ma in ba yanda ba ta rasa yanda ta yi ba ta sai na mata ba. In ba ta rasa yanda ta yi ba ta sai na mata ba. Shi ma da muka je can yi matsala ta fara faruwa. Wannan niƙan biredin da ake, wannan aikin biredin da ake yi. Duk ranar da na yi aikin muka yi niƙa ban yi samu gashi ba to rabin kuɗi zai bani.
Wanda a da ba haka ake ba.
Eh, da ba haka ake ba. Sai zan matsala. In aka yi biredin, ni da ni aka yi biredin kafin na je na yi wani uzurin an ya kwashe ya raba wa 'yan talla sai in samu ɗan kaɗan.
To.
Sai in samu ɗan kaɗan.
Kuma a wajen sayarwar nan ma ana samun kuɗi.
Ana samun kuɗi.
Eh, sai ya zama bai a ƙi baka kai tallan biredin.
Eh, sai a ƙi bani na yi tallan biredin sai a ba wasu.
To.
To ta yanda Allah ma ya jarabce shi da ya haƙura yake ban kayan yana ba wa wasu da yawa su je su dawo da shi. In ya ba su ya su dawo da shi sakamakon in ya rarraba kowa zai siyar ya dawo. To she in ya ba da sai ga an dawo mai da shi to yi ne ya daina da yake bani.
Ba dan yana so ba.
Eh, wataran ya bani biredin mun je mu. To sai yamma ta yi ake fara saida mun ajiye a bakin kasuwa na gate ɗin kasuwa ka ajiye kura ka zauna a gate.
Sai masu kasuwanci sun fara tafiya gida.
Sun fara tafiya gida.
Haka.
To a daidai wannan lokacin dama garin na ce ma ana tashin hankali. To su wannan 'yan ta'adda da suke washewa garin kawai aka ce ga su nan za su shigo.
To.
Kawai dama an yi ya fi so nawa ma dama ina garin.
To.
Ko a ji harbi ko a yi waye a ce ga su nan. Kawai sai kowa ya tsallake abin da ya bari. Kowa ya tsallake abin da yake sai da ya tafi.
To.
To in ba wani abu ba ne wani kuma kwashewa za su yi. To da muka gudu, da muka yi wannan gudun aka zo dama gudu ma suke cewa yau an yi gudu ko wannan. Dan akwai lokacin da na je ma ba a daɗe ba aka yi wani gudun.
Ita yarinyar gidan mun tafi kasuwa da ita, ba mu daɗe ba.
To.
Muna tafiya kasuwa sai aka ce sun shigo garin. Kawai sai muka bazu, ita ta yi gunta daban, na yi gunta daban, sai na riga ta zuwa gida. Da na riga ta zuwa gida sai mai gidan ya ta faɗa, ya za a yi kana namiji ka baro mace? Kaza kaza ta yi ta yayi ta faɗa.
Kuma kai baka san inda ta yi ba.
Ban san inda ta yi ba. Kawai sai ga ta ta zo. Sai da ta zo ta ina ɗaki ake tambaye ta ina nake, ta ce ai ta manta ma tare muka tafi. Sai ake dariya aka ce to kaji da kake mai faɗa. Ita matar gidan ita take cewa kaji da kake mai faɗa ya baro ta, ita ta ma manta da ta je da baƙo.
To.
To aka yi wannan dai dariya aka yi ya wuce.
Haka.
To daga nan dai aka dawo matsalar nan. To wannan biredi sai na bar biredi. Da na taso to biredi ban yi ciniki ba. To sai
Ka da amma ka samu ka dawo da biredin?
Na bar shi gaskiya.
A can?
Eh, daga baya na koma na ɗau kura, duk wasu kayan zuzzubar da su ake, wasu waye, wasu kuma iba ma ake yi. To na koma na ɗauko kuran. To da na dawo.
Ba da biredin a ciki ba.
Eh, da na dawo sai ce in bayi cinikin da na yi, so na ce ban yi ciniki ba, sai ce ƙarya nake. Bai yadda akan ban yi ciniki ba. A to shi lokacin gaskiya mai gidan bai fara nuna wannan ba, ya ce kai yaron nan in yayi kasan zai ba kaza kaza, ya ce sai suka yi ta faɗa. To daga nan matsalar ta yi tsauri. To A kwana a tashi shi ma mai gidan ya shiga rigimar.
Tsakanin ka da shi.
To da gidan ya zama ba kowa sai dai shi kaɗai muke zama mai fira da shi. To shi ma yayi matsalar ya zama har shi ya daina min magana.